Na Hamza, Hamza Isa, zo da Allah. Hamza Isa da kuke gani shine wanda muka kama muke zargi an haɗa baki da shi, barayin daji sun zo sun sace baban shi. Ranar 8 ga watan Oktoba na wannan shekara da muke ciki, da misalin ƙarfe 10 na safe, yayan shi Buhari Isa ya zo ya kawo rahoto wurin 'yan sanda cewa yana zargin ƙanin shi Hamza Isa cewa da haɗin bakinsa a zuwa ƙauyensu wanda ɓarayi suka zo suka yi rinjin goro da ke ƙaramar hukumar Matazu har suka sace babansu Alhaji Isa Mai Goro ɗan shekara 60. Lokacin da muke gudanar da bincike, Hamza Isa ya yi bayani, ya ce eh, gaskiya ne, dama dai ba sa shiri da babansa kamar yadda shi yayansa ya faɗa. Amma abin da ya faru, akwai wani Auwalu Magaji ya je wurinsa neman taimako, kuma shi Auwalu Magaji ya ce masa kar ka damu, za ka samu kuɗi fiye da yadda ma kake tunani. Ya ce ta yaya? Ya ce ai za mu shirya yadda za a saci babanka a zo a biya kuɗi domin kai ma ka samu wani abu. Da farko ma dai kamun ai komai, ga ₦20,000 ka riƙe kuɗin kafin alƙalami. Ya karɓi 20,000. Sannan aka yi masa alƙawari babansa in an biya kuɗin fansa za a ba shi ₦200,000. To abin da ya bayani da bakinsa za ku ji. Ya ce shi wannan Auwalu Magajin da wani yana nan mai suna Korabe Babangida, su suka zo suka same shi suka ba shi wasu layu, domin ya gaya musu cewa lallai in baban suke so su sace, to fa lallai ba za su iya shiga gidan ba saboda gidan a tsare yake.
Babangida.
Suka ba shi wannan layu suka ce ya haura katanga ya je can cikin gida ya samu wani wuri ya binne waɗannan layu. Kuma ya karɓa ya je haka. Bayan kwana 2 ko 3 ɓarayi suka zo suka sace baban shi. Lokacin da ɓarayin nan suka je, shi akwai wata ƙanwarsu da ta zo ta faɗi musu, kuma da shi da yayyinsa suka biyo sawun waɗannan ɓarayi, inda ya ce ya gane Babangida. Kuma dama Babangida da shi da Alhaji Auwal su suka fara bashi wannan ₦20,000. Saboda haka da ya je ya ce ɓarayin nan sun biyo shi, da shi da yayansa suna harbe-harbe suka samu suka gudu. Amma da bai yi niyyar faɗar abin da ya faru ba, amma ganin yanzu an kawo shi gaban hukuma kuma ya ga bayan da zai yi, shi yasa yanzu yake buɗe baki yake faɗa gaskiya. Ka yi mana bayani da bakin ka.
Abin da ya faru, na yi noma bana sosai, to kuma sai taki na yanke. Ina fita Abuja, ina sana'ar ba da magani, in na samo kuɗi na kan zo.
Ka ba mu labarin sana'a ka je straight abin da ya faru.
Ok, abin da ya faru, Alhaji Auwalu na sama na ce ya ban taki, ya ce in saurare shi. Bisani bayan ya ce in saurare shi, sai na sake tare shi ne mai tini, sai ta in kwantar da hankalina, ba ma kuɗin taki ba, zai ban abin da har zan yi sana'a. Na ce mai ta yaya? Ya ce ba ya ji an ce ba ni jituwa da babanmu ba? Na ce mai eh. Ya ce to zai sanya a ɗaukai, ai na san me ke tsakaninsu ko? Na ce mai eh.
Kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye.
Sai ya ce min to shikenan. In saurare shi, na ce ne mai, amma in dai gidanmu za a ɗauki mahaifina ba zai taɓa shigowa ba. Ya ce saboda ni? Na ce ba zai taɓa shigowa ba saboda ni na san me ke gidan, fannin shirin gidan. Sai ya ce in bar shi da wannan, zai ji da komai. Bayan haka ya je Musawa ya dawo, shi da Babangida. Nan bakin rafi suka same ni, ya ɗauki 20,000 ya bani da layu guda shida. Da ya ban wa'annan layu guda shida, ya ce shi buƙatar shi in bi ta cikin gidanmu ta ƙofar gida, in tsallaka katanga kawai in aje su bayan gida. Sai na ce masa to shi kenan. A gaskiya tunanina ban tunanin wa'annan layin za su iya karya wani abu ba, amma na aikata. Bayan haka kwana 2 da faruwan sanya layin, misalin ƙarfe 8:30 na dare Litinin, aka zo aka ɗauki mahaifina ƙarfe 8:30 na dare. Ina kwance gidana, ƙannena suka zo su biyu da Hasiba da Saratu suka taso ni, suka ce min an ɗauki babanmu. Sai na je na taso Nura wana da Baba Lawal ƙanin shi, sai muka yo gaba ni da Nura muka tunkaro gidan. Bayan mun hau rahin garinmu daidai wajen wata kuka kafin mu iso jikin gidanmu, sai ga su wa'annan ɓarayin sun fito daga kan iyakar gidanmu, sun fito sun sha gabanmu, da yake sun ga hasken fitilanmu. Shi baban gida na gane shi saboda shi ke cewa mu koma, kuma na tabbatar da shi aka zo aka ban wa'annan kuɗin. Kuma fitila ta haska shi, wani abokin shi ya hasko fitila ta haska shi, na gane shi. Da ya ce mu koma, wasu na ku ƙyale su su iso, wani kuma na ƙoƙarin halbin mu, ni da wana sai muka ruga. Da muka ruga muka rabu, sai suka ƙyale shi suka biyo ni. Da suka biyo ni kuma sai na samu waje na kwanta. Suka zo suka wuce, suka dudduba ba su ganni ba. Abin da na sani da farko kenan. Bayan kwana 2 zuwa 3 aka yanke network. Da aka yanke network na je na samu Alhaji Auwalu gida, aka ce baya nan. Na taho kan hanyar dawowa garinmu sai na gamu da shi ya dawo unguwa. Sai nake ce mai ka ga an haɗa baki da ni ka bani kuɗi 20,000 da layu. Ban tunanin za su iya karya wannan sihirin na gidanmu ba. Amma ina jin tsoro tunda an ɗauke sabis zan maido ma kuɗinka. Sai ya nuna min cewa maganar nan idan na sake ta bayyana to rayuwata ta ƙare. Abin da kawai na sani kenan. To da aka kama ni washe gari, dalilin gane cewa na san wani abu, mun yi faɗa da wana akan kuɗin kasuwa. Na ce ya ban kuɗi in yi kasuwa, ta ce ba zai ba da ba. Sai nake ce mashi kada Allah sa ya ba da, ni ma nan da kwana 3 akwai wanda zai ban kuɗi 200,000. To da wannan magana ya yi amfani, ya je ya gaya ma 'yan sanda akan a bincikan ina zan samu wannan kuɗin, na san wani abu. Da suka zo 'yan sandan mata suna bincika ta, sai na nuna masu ban san komai ba, sakamakon wancan barazanar da ya min ta rasa rayuwata. Daga nan kwana 3 an yi a ba da beli na ba a ba da ba, aka wuto da ni nan Katsina. To da na zo nan na fara shan wahala, kuma ina da ciwon anta, sai kawai na faɗi gaskiya, abin da na sani kenan.
To,
Wace irin rashin jituwa ke tsakaninka da mahaifinka?
Maganar rashin jituwa tsakanina da mahaifina.
To kaji kai Alhaji Auwalu, a fara da kanka. Ka yi mana bayani, ya sunanka?
Ni Alhaji Auwalu Magaji nake, gidan Bukka Dissi.
To, gidan Bukka Dissi. Ka ji abin da yaron nan Hamza ya faɗa game da sace baban shi da aka yi.
Ba ni da wata alaƙa da shi. Duk wanda ya shahe su ban da wata alaƙa da shi.
Me yasa duk garin Dissi, duk Matazu bai faɗi kowa ba sai kai?
Wallahi ban da wata alaƙa da shi.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya.
Ba ni da wata alaƙa da shi.
To shikenan, mun gode. Kai ma haka ne?
Na?
Kai ma baka da alaƙa da shi?
Ai ni da wannan ɗin da wannan ɗin yanke ban da alaƙa da su.
To mun.